Maka lale marhaban da zuwa bakon ajinmu a karo na biyu. Dakta, wani irin abu kake ji idan mace ta fi ka maki?
To, wannan tambaya ce mai mahimmanci, saboda gaskiya tun tasowa ta ba na so in ga mace ta wuce ni, saboda akwai wannan jin na cewa namiji sama yake da mace, idan kuma mace ta wuce namiji to namijin ya gaza. So amma da na yi ina ƙara girma ina ƙara fahimtar wasu abubuwa, tun da na fahimci tafsirin wannan ayar da aka, ita ce farkon aya da aka saukar Alƙur'ani, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tun daga nan na ajiye duk wani girman kaina akan mace, duba da kuma la'akari ga hadisan da Nana Aisha matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rawaito, wanda dole a sata a cikin sahun gaba na sahabbai wanda suka fi rawaito hadisi. Na san idan Abu Huraira zai wuce ta bai fi da hadisai kaɗan ba, duk da cewa ban da ilimi akan ilimin hadisi inda ya kamata, amma dai from yanda dai yau da gobe aka sani, an san gaskiya ta taka rawar gani. Kuma in aka dubi shekarun da ta yi gaba ɗaya a duniya, tana yar shekara 18 Allah ya wa manzan Allah wafati. Manzan Allah ya wafati. To sai mutum ya ce gaba ɗaya ita rayuwarta tun tana jaririya take koyon wannan abubuwan, yaushe har ta girma har ta san yadda za ta koyi ilimi har ta rawaito wannan hadisan. A nan ne za ku gane cewa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ba ƙaramar aya ba ce, wadda dalilin da ya sa ma Yahudawa da Nasara suka zamto cewa suna gaba da mu, tunda duk abin da suke yi yanzu muke amfana da su ta ɓangaren technology da science, satar amsa suka yi ta wannan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sannan kuma daɗin daɗawa, lokacin da za mu gama makaranta a yaye mu a matsayin likitoci, mace ce ta zama overall best medical student, overall best medical doctor a set ɗinmu na graduating medical doctors of wannan 2015 a jami'ar Ahmadu Bello University Zaria. Sunanta Hafiza Suleiman Sani. Daga sunan Hafiza ko Hafiza za ku gane cewa ba ta wasa da karatu. So ma ilimin mace yana da matuƙar muhimmanci. Kar a ga cewa mace kawai iya kicin da zaman aure kaɗai ta iya. Allah ya ba ta ƙwaƙwalwar da za ta yi karatu ta amfanar da al'umma, ko na addini ko na boko. So mace za ta iya wuce namiji, namiji zai iya wuce mace. Kowa da irin baiwar da Allah ya bashi ta ƙwaƙwalwa, kuma ya danganta da yadda mutum ya sa lura a cikin sha'aninsa na karatu. In kika fi ni lura, kin fi ni ƙoƙari. In na fi ki lura, na fi ki ƙoƙari. So a taƙaice dai yanzu babu wannan girman kan wai na mace ko ta wuce ni ko kar ta wuce ni. Amma dai tunda akwai ayar da ta ce ar-rijal qawwamuna 'alan nisa'i, wannan sai a bata a gidan aure ko? Amma a sha'ani na rayuwa, mace in tana da ilimin da ya fi na namiji za ta iya koyar da shi. Ba wani abu ba ne, ba wani matsala ba ne. A shi ilimi amfani ne da shi muddin zai taimaka wa al'umma. Tunda da a ce ba ilimi ba zai yiwu a ce mu zo a dinga haska talabijin ba har a watsa ta a kafafen ƙasashe ko kuma wurare na duniya. Abin da ake a nan wani yake gani a can, a can wata duniyan ma daban ko kuma wata ƙasar daban ko kuma wani garin daban. Yanzu mutum saboda amfanin ilimi, mutum yana Saudi Arabia Yana Saudiya, zan ɗaga waya in kira shi, muyi magana da shi kamar muna tare, ko kuma a video call ina kallon shi yana kallo na. Amfanin ilimi ne ya sa haka. So kar a yi wasa da ilimi, kowane iri ne, komun ƙanƙantarsa, in dai zai amfani bil'adama. So kar kuma mutum ya dage ya ce wai sai ilimi kaza zai yi, ya nace. In ba ka da nasibin wannan ilimin, sai ka nemi wani ilimin. Tunda ko yanzu in aka ce dole kowa sai ya zama medical doctor, ko kuma mutum ya dage ya ce sai ya zama medical doctor, bayan kuma nasibin da Allah ya bashi ne ya zama alƙali ne, bai amfani jama'a ta inda ya dace ba. Inda ya je ya karanta alƙalanci da ya fi amfanar jama'a. Ko kuma a ce mutum nasibin da Allah ya bashi na engineering ne, sai ya je engineering ɗin shi. In building design ne, sai ka yi building design. In textile science ne, sai ka je ka yi textile science. Kuma mun huta da shigo da atamfofi daga China, sai muke haɗa atamfofinmu a Najeriya, kuma sai mu samu tattalin arziki mai kyau. Amma wannan tattalin arzikin namu yana rushewa kullum saboda ba mu amfani da iliminmu.
Dakta, wasu irin cututtuka ne suke kawo taɓin ƙwaƙwalwa?
Wannan tambayar taki tana da wahala, amma dai bari in fara ta da cewa shi taɓin ƙwaƙwalwa yanayi ne da mutum zai iya samun kansa a ciki. Kuma taɓin ƙwaƙwalwan ya danganta kala-kala ne. Akwai taɓin ƙwaƙwalwa wanda yake kamar ko yana cikin jinin mutum, shine ake cewa gado. Akwai taɓin ƙwaƙwalwa wanda ta hanyar shan wani abu aka ɗauke shi. Kamar mutum ya sha abun maye sai ya ja masa wannan taɓin ƙwaƙwalwan. Sannan kuma akwai ciwon taɓin ƙwaƙwalwa wanda yake da dangantaka da wasu ɓangarori na jikin mutum. Saboda ita wannan ƙwaƙwalwar da kuke gani tana da connection, ko kuma in ce joni da dukkan sassan jiki na bil'adama. Tana da alaƙa da zuciya mai bugawa, mai harba jini. Tana da alaƙa da wannan ake cewa thyroid gland, maƙoƙo. Tana da alaƙa da mahaifa. Tana da alaƙa ko ina, duk inda mutum ya sani a jikin mutum, ƙwaƙwalwa tana da alaƙa da shi. Akwai inda zai taɓu a ƙwaƙwalwa, mutum ba zai iya ɗaga hannun shi ba ko ya ɗaga ƙafar shi. Ɓangaren mutum gaba ɗaya dama ya daina motsi ko hagu ya daina motsi. Akwai ɓangaren ƙwaƙwalwa da zai iya taɓuwa mutum ya ji ya kasa magana, kana so ka yi magana amma ba za ka iya ba. Akwai ɓangaren ƙwaƙwalwar da idan ya taɓu, mutum yana magana kana jin abin da yake faɗa amma ba ka gane abin da yake faɗa ba. Kuma da ka san yaren, ka san komai, ka iya abin da yake faɗa. So ƙwaƙwalwa fanni-fanni ce, kuma abubuwa da yawa suna iya kawo taɓuwarta, ba wai abu ɗaya ba. Iya sanƙarau kaɗai, ciwon sanƙarau zai iya taɓa ƙwaƙwalwa. Ƙyanda tana taɓa ƙwaƙwalwa. Idan mutum ya samu kanshi a cikin wani yanayi na kamar ya samu wata rashin lafiya wacce za ta iya yin ajalin shi, zai iya samun taɓin ƙwaƙwalwa ya shiga cikin tashin hankali da ruɗani da fargaba. Idan mutum ya samu kanshi a cikin wani yanayi na karayar arziki ko kuma ya rasa wani abu wanda yake mai muhimmanci a rayuwarsa, Ko kuma ya rabu da wani abu wanda yake da muhimmanci a rayuwarsa, zai iya shiga cikin wani hali wanda za a iya zaton kamar ya samu taɓin hankali. A ce mace tana da 'ya'ya guda 9 da mijinta, ba ta sana'ar komai, mijinta ya hatsarin mota ya mutu, kuma suna gidan haya. Sannan kuma babu wasu 'yan uwa na kusa wanda za su taimaka mata. Dole ta shiga cikin wani hali. Yaranta ƙanana. Akwai a ce mace suna zaune da mijinta kawai ya ce ya sake ta. Dole ta shiga cikin wani hali. Idan yaro ko yarinya ya samu kansa ko kuma ta samu kanta a cikin yanayin da mahaifinsa da mahaifiyarsa aka samu rabuwar aure, zai iya shiga cikin wani yanayi wanda ta ɓangaren waye zai riƙe shi, ko kuma zafin rabuwan, ko kuma zafin mutuwan mahaifin, waye zai kula da shi bayan ya rasu. Musamman idan mahaifiyar ta yi aure, ta ƙara wani auren, ta koma wani gidan, shi kuma a ce shi wanda zai auri mahaifiyar tasa ba zai riƙe shi ba, ya ce shi ba za a zo mai da agola gida ba. Ko akwai kaka ko ƙanin mahaifi ko ƙanin mahaifiya wanda zai riƙe shi ko babu, wannan rayuwar wannan yaron ko yarinya tana cikin ruɗani. Idan wannan yaron ko yarinyar ya samu taɓin ƙwaƙwalwa, ba abin mamaki ba ne, saboda ya samu wani abu da ya girgiza mai rayuwarsa. Sai dai kuma in haka aka haifi mutum, akwai wanda ake haifin wasu ta kawai tun suna jarirai a ga cewa suna da matsala. Su waɗannan daban suke. Amma wanda da lafiyarsa da komai har ya girma, yanayi ne na rayuwa yake sawa mutum ya samu matsalan ƙwaƙwalwa. In aka zo ta musamman ɓangaren haihuwa, irin wannan canje-canjen da suke faruwa na sinadaran da suke taimakawa haihuwa, da suke taimakawa ciki, juna biyu, a ce mace tana da juna biyu, ɗan da yake cikinta yana samu yana girma. So in aka samu canje-canjen yanayin wannan sinadaran, zai iya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Ko kuma shi kansa ɗan jaririn idan ya samu wani canjin yanayi a cikin mahaifarsa, zai iya taɓa mai ƙwaƙwalwa wanda ba za a gane taɓin ƙwaƙwalwa ba sai ya girma, lokacin da ya kamata a ce ya mallaki hankalinsa, sai kawai idan wasu abubuwa suka faru sai a ga yana abubuwa na masu taɓin hankali. Kuma shi taɓin hankali kala-kala ne. Akwai taɓin hankali na mutum ba zai warke ba har sai ya kasance akan magani har abada. Akwai kuma taɓin hankalin da shi za a rubuta wa mutum magani ya ɗan ji sauƙi, a ɗan yaye shi daga kan maganin, idan wani lokacin wani abu na rayuwa ya faru ya girgiza shi, rashin lafiyan ya ƙara dawowa. Hatsarin mota kaɗai babban abu ne wanda mutum za a ce ya suma ko ya buga kanshi, zai iya samun taɓin ƙwaƙwalwa, farfaɗiya da sauransu. Ko kuma ko da bai ji ciwon komai ba a cikin yanayin hatsarin, ko kuma ya ga hatsarin wani ya mutu a gaban shi, ya yi ta mafarke-mafarke marasa daɗi, ya yi ta tsorata, yake ganin kamar abin zai iya ƙara faruwa. Wannan shi ake cewa da Turanci post traumatic stress disorder. Sai mutum ya ji gaba ɗaya ya rasa inda zai sa kanshi, yana jin tsoron komai, yana jin tsoron kowa, yana jin tsoron ko'ina. Ko kuma duk abin da zai tuna masa wannan, ko in ya ga mota kawai sai ya ji hankalinsa yana tashi saboda ya tuna da wannan abin da aka yi. Ko kuma soja ne ya samu kanshi a filin daga, an harba wancan, an tashi wancan da bom. Shi ma zai iya shiga cikin ruɗani saboda bai taɓa ganin mutum ya mutu a gaban shi ba, ko kuma irin mutuwar da ya gani a gabansa ta girgiza shi. So sai ya shiga cikin wani hali na ruɗani. So shi a daina ganin taɓin ƙwaƙwalwa Kamar wani abu wanda wai dole ne, wai jinni ne suka taɓa mutum, ko kuma mutum yana da raunin imani, ko kuma yana da gazawa ta tawakkali shi yasa abu ya faru da shi. A'a, kowa da yanayin yadda Allah ya yi shi. Akwai abin da zai faru da ni da ku, dukkanmu muna kallon abin. Ku ya kasance ku hankalinku bai tashi ba, amma ni hankalina ya tashi saboda yadda nake. Wani shi a rayuwar shi za ku gan shi ba wani mai son magana ba ne. In ana wasa da dariya bai damu da shiga cikin mutane ba, ko kuma magana sai ta kama dole yake yi. Su ake cewa introvert da Turanci. Su irin waɗannan introvert ɗin masu nauyin magana, masu nauyin baki, su suna da risk ko kuma a ce ƙalubale na cewa za su iya samun depression, shine ciwon damuwa nan gaba, saboda suna tara abubuwa a cikin ransu na kafin su gaya maka abu yana damunsu sai an daɗe, sai su ta tara shi har su zo su shiga cikin damuwa. Akwai kuma wanda shi yanayin personality ɗin shi yana da tsoron abin da zai je da ya dawo. Kullum yana bincikar kanshi, yana bincikar ya yi abu daidai ko bai daidai ba. Irin wannan shi kuma zai shiga ciwon waswasi na wanda da Turanci ake ce mai obsessive compulsive disorder. Irin compulsion, yana jin akwai wannan kamar mandate na compulsion cewa sai abu ya faru yanda yake so. In bai abu bai yi ba yanda yake so, za ku gan su kawai ba sa so su ga datti ko ɗaya, ko kuma su dinga jin tsoron a ga suna ta wanke hannu saboda ba sa son hannunsu da datti, ko hannunsu ba datti su ta wanke hannu. So irin waɗannan su ma suna da matsalolinsu nasu daban. So ban san ko na amsa tambayar ki ba, ko kuma akwai abubuwa na ragowa wanda ya kamata in.
Me yasa lokacin sanyi yawanci ciwon hauka yake tashi?
Ok. To, akwai wannan perception ɗin ko kuma a ce yanayi da mutane suke alakantawa da lokacin sanyi. To amma a likitance mun san cewa ciwuka wanda suka shafi ƙwaƙwalwa za su iya faruwa a kowane lokaci. So amma kuma akwai bincike da ya tabbatar da cewa akwai yanayi wanda yake kawo maybe ruɗani ko kuma yanayin ciwon ƙwaƙwalwa ko kuma taɓin hankali ko kuma abin da kuke cewa ko haukan. So shi su wannan binciken da aka yi, wasu an tabbatar da su, wasu ba a tabbatar da su ba. Amma akwai diagnosis ko kuma a ce rashin lafiya mai zaman kanta wadda ake ce mata seasonal affective disorder. Irin affective disorder yana nufin cewa canjin yanayi na mood, na yanayin da mutum yake ji mood ɗin shi. Wasu a lokacin wannan yanayin sanyin sai su dinga jin damuwa ta ba gaira ba dalili, ko kuma su dinga jin ba daɗi a ransu. To ta ɓangaren haka sai mutum ya samu, shi sa ake ce mata seasonal affective disorder. Sannan kuma akwai wasu cututtuka wadda ake cewa kamar ana ce mata schizophrenia. Ita ce asalin wadda an yi ittifaƙi cewa ita ce asalin ciwon taɓin hankali wanda mutum gaba ɗaya da yanayin fahimtarsa da yanayin abubuwan da yake ji sun canja. Mutum yana zaune ya dinga ji ana magana, ya juya bai ga wanda yake masa magana ba, sai ya zaton aljanu ne. Amma kuma akwai wani ɓangare na cikin ƙwaƙwalwarsa wanda ya taɓu, yake jin wannan sautin muryoyin wanda sai ake ganin kamar jinni ne suke masa magana. So amma kuma aka ba shi magani sai wannan muryoyin da yake ji su ɗauke, ko kuma abubuwan da yake gani yake cewa za su kashe ni, za su kashe ni, za su kashe ni. Shi ma akwai wani ɓangare na ƙwaƙwalwar mutum da ya taɓu wanda zai ke ba wa mutum hoton mutane kawai, ko kuma aljanun da yake cewa za su kashe shi, ko kuma halittun da yake gani, mutum ke ganin halittu iri-iri. Ku ba kwa ganin su amma shi yana ganin su, sai a ce yana ganin jinnu. Shi ma wani ɓangaren ƙwaƙwalwa ne yake taɓuwa sai a samu wannan problem ɗin.
Wanda in aka ba mutum magani zai dawo ya daina wannan, zai daina ganin wannan abubuwan. Saboda akwai wasu sinadarai da suke yawo a cikin ƙwaƙwalwa. Da Turanci akwai sinadarin da ake ce mai dopamine. Dopamine ɗin nan idan ya yi yawa a cikin wani ɓangare na ƙwaƙwalwa, zai zama cewa mutum yana gane-gane ko kuma ya dinga jiye-jiye na ba gaira ba dalili. Amma ana ba da maganin da zai yi hana waɗannan dopamine ɗin ƙaruwa a cikin wannan yanayin ɓangaren na ƙwaƙwalwa, shikenan mutum zai daina gane-ganen da yake ji ko kuma jiye-jiyen da yake ji. Ba wai ba mu yadda da spiritual attack ba ko kuma jinnu, duka mu musulmi ne. Amma komai yana da gurbinsa. Idan akwai yanayin rashin lafiyan da yake faruwa, su da kansu masu ruƙiyan za su ce a tafi asibiti. Saboda akwai matakin da ake kaiwa in aka yi na Islamic ɗin, in aka yi na gargajiyan, duk ba a samu yadda ake so ba, saboda wannan ɓangaren na ƙwaƙwalwan ba a ba da maganin da zai je ya yi aiki a wannan ɓangaren ƙwaƙwalwan ba, ba zai taɓa wannan ba, warkewa ba. Har sai an zo asibitin an ba da maganin. Shi sa da wahala a ce mutane kawai su zo mana kai tsaye ba tare da sun gwada Islamic da traditional ba. So mun yadda za a iya samun jifan aljanu ko taɓuwar aljanu ko wani abin, amma kuma ba ko da yaushe yake kasancewa haka ba. Komai yana da dalilinsa. Duk lokacin da aka ga abu ya faru, akwai dalilin faruwarsa. To shi sa idan likita ya zauna ya ji, to shi sa ma likitocin ƙwaƙwalwa sun fi kowane likita zama da marar lafiya, su ji ta bakin shi, su ji daga wajen 'yan uwansa, su ji daga wajen wanda suke zama tare da shi, ta yaya abubuwa suka faru, tarihin rayuwar mutum tun daga wani lokacin, tun daga farko har zuwa yanayin da ya samu kanshi. Za a ɗan yi summary a gano ta inda matsalar ta faru. Saboda ƙwarewar da aka yi a wannan ɓangaren, shi sa daga mun ji tarihin abubuwan da suka faru, ko ba mu ce a je a yi gwaji ba, saboda akwai abubuwan da ko an yi gwajin ƙwaƙwalwa, wannan hoton ƙwaƙwalwa da ake cewa brain CT scan ko brain MRI, ba za a iya gani ba. Sai a ce CT scan normal, komai normal, amma kuma mutum yana da taɓin ƙwaƙwalwa. To kun ga wannan sinadarai ne ko chemicals za a ce, ko neurotransmitters, irin abin da kamar atom ba za a iya ganin shi ba sai with the naked eye, sai dai ta ɓangaren na'urori wanda su kuma irin suna da ƙwarewa ce za ta sa a iya ganin su ko kuma a yi a auna level ɗinsu. A nan ne ake gane cewa mutum zai buƙaci magani ko ba zai buƙaci magani ba. Wani kawai iya magana za a masa a sasanta yanda zamantakewar gidan take ko kuma da zumunci, saboda zumunci yana da kariya a kan rashin lafiya na ciwon ƙwaƙwalwa. Wani lokacin yankewar zumunci yana janyo ciwon ƙwaƙwalwa. So amma aka samu wannan tallafawar ta cikin dangi ko ta cikin 'yan uwa, ana samun kariya. Shi sa wanda ya samu riƙo mai kyau, ko da iyayensa sun rabu, yakan samu kariya ta ɓangaren samun taɓuwar ƙwaƙwalwa. Ko kuma wanda iyayensa ba sa samun matsaloli irin miji ya zo ya daki uwa a gaban ɗanta, ko kuma ya zazzagi uwa a gaban ɗanta, ko kuma uwa ta zazzagi uba, ko kuma ta mai illa a gaban 'ya'yansa. Duk wannan abubuwan yana da tasiri a cikin zuciyar 'ya'ya. Yara da ake ganin su kamar ba su da wayo, duk yaron da ya haura shekara 5, in dai aka yi abu a gabansa, wasu za su zauna a cikin ƙwaƙwalwarsu har abada. Kuma ba za a gane cewa sun dame shi ba sai wani mataki ya zo a rayuwarsa wanda zai samu wasu matsaloli, sai ya alaƙanta wannan matsalolin da suka faru a lokacin da yana yaro da wannan rashin lafiyan da ya samu. So larura ta ƙwaƙwalwa ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarabce shi da ita. Tunda ƙwaƙwalwa sashe ne a jikin mutum kamar yadda hanta take sashe a jikin mutum.
Sashe ne a jikin mutum kamar yadda ƙoda take jikin mutum. Me yasa mutane idan suka samu ciwon ƙoda za su je wajen likitan ƙoda ya duba su? In suka samu ciwon hanta za su je wajen likitan hanta ya duba su. Amma kawai in mutum ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, ko kuma an ga wani canjin ɗabi'a a jikin mutum, ko kuma an ga canjin yanayi a jikin mutum, kawai sai a ce a jinni ne, aljanu ne, asiri ne, sammu ne. Gaba ta faru tsakanin maƙoci da maƙoci, ko kuma kishiya da kishiya, ko kuma uwar miji da surukarta. Sai ake ganin wani ne yawa wani asiri, sai ake gaba ta ba gaira ba dalili, wanda maganin da za a taimaka wa mutum da shi wanda zai samu sauƙi ta wannan ɓangaren bai fi 2,000 ko 3,000 a wata ba. Wani ma kawai a zauna a ɗan mai maganganu da nasihohi wanda shi ake cewa talking therapy ko kuma psychotherapy. Shi kaɗai, ko counseling. Counseling shine guidance. Shi kaɗai ya isa ya ba wa mutum wani ɗan sauƙi ko kuma relief a cikin ranshi, ko kuma ya fita daga cikin duhu, abubuwa su ɗan masa haske. Wani shi kawai sai ya tashi ya ce ai wane baya so na, baya son ci gabana. Kamar yadda muka haɗu da wani ya ce shi yana da tabbas cewa cousin ɗinsa wadda take kamar 'yar yayan babansa, ita ce ta mai asiri, ta sa mai guba a cikin abinci don kada ya zama sarkin Kano, saboda yana da jinin sarautar Kano, su ma a cikin kakanninsa akwai sarakai. Ita kuma ba ruwanta da shi, ba ta san ma yana yi ba, amma gaba ɗaya shi ya tashi kawai ya sa mata zato da zargi.
Doctor, muna godiya da amsa tambayoyinmu da kai a karo na biyu. Muna da wasu tambayoyinmu ba su ƙare ba, muna fatan za ka amsa mana a karo na gaba.
Na gode da halartar wannan taro mai mahimmanci da kuka yi. Wannan ya nuna cewa ku ɗalibai ne zaɓaɓɓu masu hazaƙa daga makarantun da kuka fito. So ina godiya da wannan halartar da kuka yi, sannan kuma wannan zai zama wani mataki da nan gaba in Allah ya yarda za a ci gaba da haɗuwa ana ƙara wa juna ilimi. So alhamdulillahi wannan taron ya zo ƙarshe ta ɓangare na. In Allah ya yarda, in Allah ya sake haɗa mu wata rana, sai a ci gaba da, tunda akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a tattauna, amma kuma lokaci bai ba mu damar haka ba. Allah ba mu alkhairi. Bisalam.